Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar mu ta Dan Musa Tech. Bana tashar mun saba kawo abubuwa da ka shafi kimiyya da fasaha. Idan yau ne zuwan ka tashar na farko, ka danna mana subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa. To a yau zan fito da wani sirri ne na Android wanda ba kowa bane ya san da shi. Ku biyo ni a cikin shirin.
Tashar da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ita ce tashar Halis Touch. Wannan tasha sun ƙware wajen kawo kwalliya da kitso da gyaran jiki na mata. Don haka wannan tasha ku yi mata subscribing don 'yar uwa ce kuma abokin aiki ce ita ma akan YouTube. Mun gode, mun gode, mu je a fara aiki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bidiyo na na yau ina so in nuna muku yadda za a yi deleting ɗin Facebook page. Wannan Facebook ɗin wani celebrity ne, ana ce masa DJ Kacha Kacha. Ban san ko kun san shi ba. Kamar yadda kuke gani, gashi anan shine tare da Hamisu Breaker. Za ku gani ga profile ɗinsa. To page ɗin ne muke so za a canza wani, shine za a goge wannan. Shine nace to bara in nuna muku yadda ake goge Facebook page a koda yaushe idan kana so ka goge. To yanzu a tsanake idan za mu tafi, za mu taɓa wannan alamun guda uku nan na kan Facebook, sai mu shiga cikinsa. Ya kawo mana nan, sai mu zo nan ƙasa, sai mu shiga cikin settings and privacy. Da zarar mun shigo settings and privacy, sai mu shiga cikin settings. Gashi nan da ya buɗe kuma ka nan, sai mu shiga cikin page settings, sai mu shiga cikinsa. To alhamdulillah, inda ake yin goge page ɗin shine za a zo nan inda aka ce access and control. A ciki za a ce manage your data, modify legacy contact, delete your page and more. Sai mu shiga cikinsa. To masha Allah, gashi ya buɗe, ya ce mana deactivation and deletion, temporarily deactivate or permanently delete your page. Sai mu shiga nan. Gashi yanzu nan ya zo mana na farko deactivate, za ka ɓoye page ɗinka ya daina existing akan page, akan Facebook na kwana 2 ko na wani ɗan lokaci da kake so. Nan kuma delete permanent. Sai mu shiga continue. To da ka zo nan wurin, an ce kana za ka faɗi me yasa kake so ka bar Facebook. Ba sa suna kewar ka, ba sa so ka bar Facebook. To sai ka zaɓi kamar I have a privacy concern, bi ma'ana kana da wani dalili wanda ba kowa kake so ya san shi ba. Wannan kuma na farko da aka ce I spend too much time on Facebook, wato kana ɓata lokaci da yawa akan Facebook. Na kuma I don't feel safe on Facebook, ba ni da kwanciyar hankali akan Facebook. Wannan kuma aka ce my account was hacked, an yi hacking ɗin account ɗina. Na gaba kuma aka ce I no longer find Facebook useful, ban ga amfanin Facebook kwata-kwata ba. To wannan na fi shiga shine wanda ba sai an ƙara tambayar ka ba a can gaba ba. Da zarar ka shiga shi kawai gogewa za ka yi. To nan idan ka zo kawai continue ɗin nan za ka shiga. Da ka zo nan wajen, sai ka zo nan ƙasa kawai ka ƙara shiga continue. To a nan abin da zai tambaye ka, zai tambaye ka password ɗinka ne na shi Facebook ɗin. Da zarar ka sa password ɗin naka kawai shi kenan ka wuce wurin, sai dai ka taɓa delete kawai. Wato gogewa. Gashi nan delete DJ Kacha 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 page and information. Sai continue. Gashi nan delete page. Na goge pejin, gashi zai sauka yanzu. Shikenan ya koma. Assalamu alaikum.
Wannan abin da na koyar da shi ne don ilimi. Inda na yi kuskure a gafarce ni. Wassalamu alaikum.